أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa qala allazi ishtarahu min Misra, sai wanda ya siye annabin Allah daga Misra, ba ambaci sunansa ba. A nan dai mun ji cewa annabi Yusufa ya isa Misra bayan an fito da shi daga rijiya, fatake sun tsince shi, sun zo to sun sai da shi. Ina suka sai da shi? Misra. To wanda ya siye shi a Misra ba ambaci sunansa ba, ba ambaci matsayinsa ba. A nan dai ba mu ji waye ba, sai dai gaba mun ji kuma kowane ne, amma dai ya isa Misra. Misra dama matattara annabawa ce. Eh, Annabi Ibrahim ya zaune ta, gashi shi ma ya shiga, mahaifinsa annabi Yaqubu ya zaune ta, Annabi Musa da Annabi Haruna ko dama a nan aka haife su. Saboda haka ta tattaro wato manya-manyan bayan Allah tintintintini, haka na manya-manyan malamai da suka shiga cikinta, kusan wanda duk ya tunkare a ilimi sai ya samu wani dangane da Misira. Kuma yanzu haka ɗin waɗansu manya-manyan bajiman malaman suna nan kwance a cikinta, da kuma manya-manyan ahlul baitin nabi suna nan a Misira. To shi wanda ya si annabi Yusufa a Misira sai ya ce akrimi li'imra'atihi, sai ya faɗa ga matarsa. Shi ma a nan ba a faɗi sunan matar ba, dama shi ƙur'ani ma kwata-kwata sunan mace guda ɗaya aka taɓa faɗa duk ƙur'ani. Duk matar da ta zo sai dai a ce imra'atu, imra'atu lu'in, imra'atu nuhin, imra'atu fir'auna, haka. Amma dai ba za a faɗi sunanta ba sai Maryam. Sunan da aka fito da shi fili a cikin ƙur'ani na Maryam ne kaɗai, banda ita kowace imra'atu sunanta. To nan ma sai ya ce li imra'atihi, ya ce wa matarsa, me ya ce mata? Ya ce akrimi maswa, ki girmama makaminsa, ki girmama matsayinsa. To da cewa ki girmama matsayinsa da ki girmama shi, wanne ya fi girma? Za ta zai iya cewa akrimihi, girmama min shi kai tsaye. To da kuma akrimi maswahu, maswa maqamuhu kenan. To wanne ya fi? Wanda ya faɗa ya fi, maswa ya fi. Saboda in aka ce a girmama matsayinsa, a girmama abincinsa, abin shansa, rigarsa, inda zai kwanta, duka yana cikin masawa, makaminsa, inda duk yake a girmama shi. Sai ya ce asa an yanfa'ana, e ya kusata, muna fatan nan ita asa muna fata kenan, da asa da la'alla duka muna fata ne, sai dai kowanne fatan daban-daban. Shi asa ana la'alla ana ƙaunar abin ya faru, ita kuma asa ana ƙaura tare da tsammani. To sai ya amfani da asa ɗin, asa an yanfa'ana, ya kusata, muna fatan ya amfane mu, au nattakhidahu walada, ko ba mu riƙe shi ɗa. To wannan au ɗin ba auce liman iljam'i ba, sunanta au li khuluwi ma zukira, tamna'u khuluwa ma zukira. Ma'ana yanzu na ce shiga nan ko can, zaɓi na baka wannan, ban ce ka shiga nan ba duk gaba ɗaya, ko kuma ungo wannan ko kuma wannan.
Kaga ko ka karɓi wannan ko karɓi wannan, to wannan ta hana a haɗa, amma ita wannan bata hana a haɗa ba irin audin wannan. Ita abin da ta hana kada a rasa yin ɗaya daga cikinsu. In ka je gari kaza, ko ka je wajen malam wani ko wajen malam wani, banda waninsu kenan, amma kowanne ka iya zuwa, kuma za ka iya haɗa, ka je wajen wannan ɗin, ka je wajen wannan ɗin, duka an yarda. To a sa an yanfa ana aunar takhidahu walada, muna fatan ya amfane mu ko ma mu riƙe shi da amfanin da ɗan duk mu riƙa duk a haka. Aka ce wannan kalmar ta nuna alamar ba su da ɗan, kuma suna nema ba su da ɗa, shi yasa yake fatan su zama sun riƙe shi ɗa. Kuma a wannan lokaci su ɗan da ba naka ba ka riƙe shi a matsayin ɗanka halan ne. Ka san ko mu addini ya zo ya rusa wannan. Ya ce babu tabanni, ka ce ɗan wani ka dai riƙo, amma ka riƙe ɗan wani, ba ka mai da shi ka tuɓe shi daga can ɗan wani ba ya zama ɗanka. Wannan an hana. Aya ta sauka wadda ta hana, wa ma ja'ala azwajakum allati tazaharuna minhunna ummahatukum wala wa ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum. Wannan fada kuke yi amma ba haka yake hakikatan ba. Wallahu yaqulu al-haq huwa yahdi sabil. To haka amma su tabanni a wurin su da Allah daidai ne, shi yasa din ya ce asa an yanfa ana auna takhidahu walada. To wa kadhalika, kamar yanda muka sanya annabi Yusufa, muka tserar da shi daga kisa, muka tserar da shi daga rijiya, muka tabbatar da shi a cikin gidan azizin Misra. To kazalika makanna li Yusufa fil ardi, haka nan muka ba da imkaniya tabbatar da Annabi Yusuf a cikin ƙasar Misra. Wali nu'allimahu min tawilil ahadisi, kuma mun yi haka don mu tabbatar, mu sanar da shi daga ba'arin fassarar mafarki. Sashin fassarar mafarki abu ne mai yawan gaske. To saboda haka za a sanar da shi ba'ari ne ba duka ba. Shi yasa ta min tawilil ahadis ya ce ba min au nu'allimahu tawilal ahadis ba, min tawilil ahadis. Za mu sanar da shi daga ba'arin fassarar mafarki. Wallahu ghalibun ala amri, Allah shine mai rinjaye a bisa lamarinsa, ba abin da yake mai da Allah daga barin abin da ya nufi ko me shi. Shi yasa ‘yan uwan annabi Yusufa sun so su kashe shi, sai a cikinsu da suke shawarar wani ya fito cewa kar a kashe shi. Me yasa? Saboda wallahu galibun ala amri, Allah yana da ajiya a Annabi Yusuf, ba su isa su kashe shi ba. Shi yasa sai Allah ya fito da wani daga cikinsu, shi ya ce kar a kashe shi, kuma suka yadda dan galibun ala amrihi. Suka je suka sa shi a cikin rijiya, suka tafi suna ganin sun yi bankwana da shi kenan. A ina, Allahu galibun ala amrihi, Allah mai rinjaye ne kan lamarinsa, ya fito da shi, ya fito da shi, ya kai shi gidan azizin Misra domin galibun ala amrihi. To wallahu galibun ala amrihi wato abu ne wanda yake amfani a rannan da lokacin can da yanzu lokacin nan. Ya kamata ka san galibun ala amrihi, amma sai Allah ya ce walakin na akasaran nasi la ya'lamuna, amma yawa yawan mutane ba su san ni ne mai rinjaye kan lamurrana ba. To kenan kaɗan sun sani. Akwai aƙalliya wanda Allah ya san sun san huwa galibun ala amrihi. To da haka yanzu abin da zaka ce ka iya zama cikin wannan 'yan kaɗan ɗin imana. Wannan kaɗan ɗin da Allah ce lakin akasaran nasu la ya'lamun, akwai kaɗan wanda su suka san Allahu galibun ala amrihi. To zaka iya shiga cikin su? To ya za a yi ka shiga? To shine menene sanin Allahu galibun ala amrihi? Hakikaninta meye shi? Shine cewa duk wani abin da ka dosa ka ga ba kai zaka kai wannan abu ba, domin Allah ne in ya ga dama ya zama yarin jayar da wannan abin. Dan adam kana da buƙata, Allah na da buƙata. Idan buƙatar ka ta daidai da abin da Allah ya so ya zartar, sai ya biya maka taka, tasa ya biya, tasa ya zartar. Idan ka sake buƙatar ka ta saba wa ta Allah, sai ya wahalar da kai a cikin taka, ko ba abin da zai faru sai tasa. Yayi don me? Don huwa galibin ala amrihi, shine mai rinjaye a karan kansa a cikin dukkan lamarinsa. Da haka ba wani abin da yake zama ba zai iya yiwuwa ba in dai Allah ne zai yi shi. Ba wani abin da sababi ko zahiri zai ɗauke ka kaga zai yiwu, a'a, Allahu galibin ala amri, sai mai rinjayen ya yadda. To tsayawa kan wannan, idan ka tsaye da harkokinka kan wannan, ka zama cikin akalliyan mana. Abin da yake ɗaukar mu shi yasa Allah ya ce aksarun nasi la ya'lamuna sababi na zahiri. Yayin da kaga wani abu ya haɗu, kayi ƙwaƙwalwa, kayi tunani, ka haɗa wani abu yayi, wani ma sai ya ihu, ce ihu sai ni. Eh, wani kuma ya ga cewa ya ƙullacen, ya ƙullacen abin ya yiwu, sai ya mai da yiwuwar abin cikin kallon ƙullin da ya yi ko sassa baki da wani ya yi, amma bai san Allahu galibin ala amrihi ba, ita ce ta yi ba shi ba. Galiban mutane ba sa gane Allahu galibin ala amrihi sai abin da yake mai wahala, kuma suka yi haka suka kasa, suka yi jangon can, kuma abin ya tashi ya yiwu, sai su wannan ikon Allah ne, wai sannan zai san Allahu galibin ala amrihi. Eh, amma abu wanda yake ya ga sababin abin mai sauƙi ne, ba a hango Allah cewa, amma wallahi da mai saukin da mai wuyan gaba ɗaya huwa galibin ala amrihi. Bisa Allah ce walakin na aksaran nasi la ya'lamuna. To
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Walamma balaga ashuddahu, yayin da annabi Yusufa ya kawo ƙarfinsa ko ƙarfinsa ya kawo, to wannan kawo ƙarfi ko ƙarfi ya kawo da wani shekaru ne ake samun su? A nan mai tafsiri ya ce salasu na sana au salasu au salasun wa salasuna, ko shekara 30 ko shekara 33. Idan mutum ya yi wannan, to shine ake ƙirga cewa ƙarfinsa ya kawo, kamar yadda wannan Ibn Abbas akan wannan ya tafi, Mujahid kan wannan ya tafi, Qatada kan wannan ya tafi, shi ma mai tafsiri hakan ya tafi. To amma wasu suka ce a'a, kamar Hassan Basri ce da shekara 40. Shi ko Imamu Malik da aka tambaye shi menene bulugul ashid, ya ce idan ya isa mafarki kawai, in ya kai mafarki. To kuma wasu malamai suka ce a'a, duka wannan da kaiwa mafarki da shekaru ba su ne bulugul ashid ba. Abinda ake ne, saboda su shekaru akwai umrun akali, akwai umrun zamani. To umrun zamani su ne shekaru ake ƙirga, yau shekara ka kaza, gobe shekara ka kaza, ka shekara kaza. To wannan dan shekara kazan ana iya dan shekara 40 mara hankali, saboda ba shi da umrun akali, ba shi da umrun akali. To kaga wannan ba za a ci bulugul ashad, ko kuɗi ba za a bashi ba in babansa ya mutu, dan ya shekara 40 50 bai da hankali, sai a bashi kuɗi? To kaga ba babu rushidi a ciki, to bai kai haka ba. Amma umrun akali ita ana samun mutum Allah ya cika hankalinsa, kaga ya fi ɗan shekara 20 ko 25, ya fi ɗan shekara 50 hankali, cika da suluki da tsari. To wannan yana da umrun akali, ko da ba shi da umrun zamani. To shi dai Annabi Yusuf a nan Allah ya ce mana lamma balaga ashuddahu, kowanne ne Allahu a'lamu, amma dai ya kawo matsayin da akali din da zamani din, la'alla duk sun haɗu gare shi. Atainahu hukuman wa ilma, yayin da ya kai wannan manzilar Allah ya ce sai muka bashi hikima, muka bashi ilmi, ilimi da hikima sai muka haɗa masa muka bashi. To waɗannan su ne kayan aiki, ilimi da hikima su ne cikar kamala ta malami ma. A baka ilimi, a baka hikima, in ka rasa ɗaya to sai a hankali. A ce malami ga ilimi tsaba amma bai da hikima, to yanda ma zai gaya mutanen ma ba zai iya ba, ba zai yi ba. Ko kuma wani ya ta faɗa ya ta koran mutane, bai san yanda zai shiryar ba, babu hikima. Wani kuma a bashi hikima tsaba amma ba karatun. Mu muka fi yawa irin wannan. A yanzu in za ka ringa jin abu to sai ka gane duk har haɗawa ake da gaggatsawa ana ta yi haka. To kawai hikima ce kawai aka bayar, an ɗan taɓa karatun ba yawa, amma hikimar ta fi karatun yawa. To kaji, to wannan, amma a ce an samu hikima da ilimi, to wannan shine cikar kamala. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani a annabawa zaka ji kamar Annabi Ludu, bayan nan shi Annabi Yusuf ya ce wa Lutan atainahu hukuman wa ilma. Annabi Musa walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukuman wa ilma. Annabi Dawud da Sulaimana wa kullan atainahu hukuman wa ilma. Kowanne ana ta faɗa haka, amma kuma wani abu Duk a cikin annaba, duk inda Allah yake cewa yayi wannan, ya ba da hukumar ilam, ba mu ji wa malawa ba, ku ji ba? Ba mu ji inda Allah ya ce mun bashi hukunci, mun bashi dukiya, hukuman wa malan, babu kuɗi ba. Inda aka kara aka ce an ba wani annabi kuma kuɗi, sai dai hukuman wa ilma, hukuman wa ilma. Gara mulki an faɗa, an ce ma wa shadanna mulkahu, annabi sallallahu mun tsananta mulkin sa ma, amma su kuɗi ba a faɗa an ba da su ba. To me yasa ne? Ko abin kuɗin nan ne, ko shawara za a zo a yi na ƙyale su, a ƙyale su a huta alai Tijani. Eh, ko kuwa? To gashi duk waɗanda suke ma'abota ɗaukaka annaba ba mu ji an ayyana cewa an ba su su ba, ko kuma gashi mata kokawa ko alai shabiu a zai a yi shawara dai a ga me ya za a yi. To atainahu hukuman wa ilma, sai yayin da ya kai ashuddahu muka bashi hikima, muka bashi ilimi. Wa kadhalika najzil muhsinin, yanda muka yi wa annabi Yusufa na bashi ilimi da hikima, haka nan muke sakamako ga dukkan wani muhsini, duk wani muhsini haka za mu saka masa. Kaga wannan wato ni'ima ce ta Allah, wannan irin kyautar sai annabawa. Sai Allah ya ce a'a, ba annabi Yusufa ba, ba waɗannan makamantansu ba, haka zalika najzil muhsinina, duk wanda suka zo da ihsani za mu yi musu wannan. Ni'ima ce Allah ya bayar. Malikul muluki iza wahab la tas'alanna anis sabab. Sarkin sarakuna inda ya baiwa ya ce gashi, ka a tambayi me sababi, shi ya ga dama yayi kawai. To Allah mun gode maka. To
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
To mun shigo kashi na uku na ƙisar, sin na uku kenan ya fara. A baya duka mun ji abin da ya wuce dai mun ambata su, kuma wannan abin da ya kai ƙarshe ɗin nan magana ne na wa'azi da makamantan haka, cewa ga yanda Allah ya wa annabi Yusufa, ga yanda ya masa, ga yanda ya masa. To nan kuma za mu shiga kusan fage na uku na ita wannan ƙissa, wanda shine ya fara da wannan ayar. Allah ya ce wa rawadatuhu allati huwa fi baitiha, wannan wanda annabi Yusufa yake a gidanta, rawadatuhu, ta neme shi. To shine jarrabar annabi Yusufa ta uku kenan. Jarrabarsa ta farko an jefa shi a cikin rijiya. Jarrabarsa ta biyu an sai da shi ya zama bawa, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi, amma gashi a bawa. Ka san mihina ce wannan, jarraba ce ta Allah. To wannan ita ce jarraba ta biyu. Ta uku kuma ga ta nan zai haɗu da ita, shine jarrabar mace. Wa rawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi. Rawada fa'ala ne, rawada fa'ala, akwai mufa'ala. Idan irin wannan kalmar abin da aka santa da shi musharaka, yanzu in na ce na yi ciniki da kai ko na yi faɗa da kai, ƙataltu fulanan, ya yi faɗa da ni, na yi faɗa da shi, amma cikin kalma ɗaya aka fahimci wannan. An fahimta? To shi ma nan rawada, to ya neme ta, ta neme shi kenan. Shi ma in babu mufa'ala, mufa'ala tana kan babin ba haka ba. To mufa'ala min babin wahidin kenan. Wasu ka ce a'a, abin da yasa aka zo da cewa kamar shi ma akwai alaman nema, kyan da Allah ya masa, kamar kyan ne ya neme ta ya sa ta neme shi. To kaga sai shi yasa fa'alan ta zo, ya zama babu fa'ala din. To dai wadda yake cikin gidanta, rawadatu, ta neme shi. Kuma ba a cewa nema rawada sai neman da ake yin shi da taushi da raushi da lallabawa da sadadawa. To irin wannan neman take wa annabi Yusuf. Ashe kenan ko tun zamansa kafin ma a kai ta fito kiri-kiri, wato an sha abubuwa da yawa, a yadda wani abu can haka, A yi nan irin dai kaidi na mata. To rawadatu allati huwa fi baitiha, a nan Allah ya bayyana cewa shi wannan wanda yake gidanta ɗin nan, shi Annabi Yusuf kenan, to itan wanda yake gidanta ta neme shi an nafsihi, ta neme shi fa a karan kansa, shi ba shi da kula ko ɗaya da ita, shi ita ce ta neme shi. Aka ce fi baitiha, allati huwa fi baitiha, kaga a nan ma ba a fito da ita wace ce din ba, an rufe asiri. An nafsi wa ghallaqatil abwab, sai ta rufe ƙofofi. Ba in ka ce ta rufe ƙofofi, fasara ba ta yi ba, sai ka ce ta rurrufe ƙofofi, domin gallaka na farko dai ƙofofi suna ce abwabu jam'i ne, to ko ƙofa ɗaya ne ana iya sa mata fi'ilin gallaka. Yanzu in na ce igilikil baba, rufe ƙofa, in ka je ka samu sakata ɗaya ka rufe ƙofa, ko ka tura ta ma baka sa sakata ba, sunan sa ka rufe. Amma na ce gallikil baba, to sa sakata ta sama da ta ƙasa ta tsakiya duka. To ita gallaqatil abwab, kowace ƙofa ta yi mata irin wannan rufin. Wa qalat haytalak, sannan ta ce me halumma, to ta'ala zo gani, ni taka ce. Wannan kalmar duk ta kunsa. A wata riwaya hi'tu lak, to na yi shiri dan kai. To wannan shine maganar da ta yi. Sai mu ji maganar da annabin Allah ya yi. Ƙala, sai annabin Allah ya ce ma'azallah. Imana, wannan ita ce babbar sanda yayin da ƙoƙari duk ya ƙare maka. To shine ake ganin cewa lallai ta an yi hila da yawa, yana kubucewa, ya zille ya zille, yau ta zo ƙiri-ƙiri ta kulle ƙofofi ta ce gani ga ka. To yau hilarsa ta ƙare annabin Allah, ba kuma shi da yanda zai yi sai ya dogara ga ubangijinsa, sai ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah akan wannan abin da kike nema na da shi. Sai ce innahu rabbi, shi lamarin da sha'anin Ubangiji na. Suka ce to nan rabbi zai iya yiwuwa mijinta yake nufi, eh hakan ma zai yiwu, zai iya yiwuwa kuma ubangijinsa yake nufi. Wasu suka ce ina fa zai ce mijinta yana annabin Allah, rabbi ya ce wani rabbi, ai sai dai ubangijin. To in akan ubangijin ne yana nufin Ubangiji na a hasana maswaya, ya kyautata matsayina, ya fito da ni daga rijiya, an sai da ni ina bawa, amma ga ni ina da matsayi a gidan sarauta, a hasana maswaya. To idan Ubangiji ne kenan. Idan kuma rabbi din ne ma, su a ka'idar Misrawa suna cewa ubangijinsu wanda ya siye su bayansu suna ce musu rabbu, ba aibi ba ne. To in hakan ne yana nufin rabbi ubangidana mijinki ahsana maswaya, yana kara mata cewa fa ke mata aure ce ma tukunna ki gane, mijina kuma ahsana maswaya, ya kyautata zamana a gidan na, caye mun fa akrimi maswahu, ki girmama matsayina. To yayi mun wannan, ni sai in kabalci wannan kuma da cin amanarsa. Yace sai ya mata wa'azi, ya ce innahu la yuflihu zalimun, yin wannan zalunci ne, ni duk azzalimai ba ma ni ba, ba wanda zai rabauta in yayi zalunci. To yaya ta haƙura? Je bala.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
To wannan aya ita ce aya da akan samu wasu malamai Allah ya musu muwafaƙa su hauta daidai, akan samu waɗanda kuma suke darjewa ya zama sun kauce daga abin da shi ne ake nufi da aya. An samu da yawa da tafsirai, abin da ya sa wani lokaci ɗan tsayawa ɗin da faɗakarwar akan abin da makasudin aya yake nufi yake da kyau, saboda da ɗalibai na ilimi za su ci karo da karatuttuka daban-daban kan wannan ayar, sai abin da mutum ya ci karo da shi. Kuma karkaraci cewa wai sai waɗansu littattafai waɗanda suke dama kana ganin ba za ka samu abu ingantacce ciki ba. A'a, littattafan da akwai mazatar samun ingantattun ilimi Kuma a nan ake samun wani abin da bai daidai ba a cikinsu. To shi sa faɗakarwar take da kyau a kan wannan. Na farko dai a sani cewa wato ita wannan kalmar walaƙad hammat bihi wa hamma biha, wannan hammaini ɗin su ne suka jawo rikicin a ayar gaba ɗaya, ba wani abu ba. Su suka jawo rigimar malamai ko kuma fasarorin malamai. Sai ya zama malamai sun kasu kaso biyu akan fassarar wannan ayar. Kashi na ɗaya sun tafi akan sun tabbatar da cewa ita hammat bihi matar azizin Misira ta yi nufin alfasha da Annabi Yusufa. Wa hamma biha sun tabbatar da shi ma ya yi hammu, ya yi nufi da abin da ya nufa. Kaga sun tabbatar da akwai nufin shi ma a wurin Annabi Yusufa. Wannan kashi ɗaya kenan. Wannan kashin sai suka su kuma kashi huɗu. Shi wannan kashi ɗayan duk kashi hudun sun tabbatar da hammu ga Annabi Yusufa ya yi shi. Wannan kashi hudun, wannan kaga kashi ɗaya kenan, ɗayan kuma suka rabu huɗu. Sai kuma kashi na biyu, shi kuma wanda ya kore gaba ɗaya Annabi Yusufa shi bai yi hammun ba, bai yi ba, su kuma suka kasu kaso biyu. Na, amma su ma kashi ɗaya ne, sai dai wajen kare bai yin ba shi ne suka kasu kaso biyu. To in muka dawo kashi na ɗaya ɗin, wanda su ne suka tafi akan cewa lallai hammu ya tabbata ga Annabi Yusufa. To su waɗanda suka kaso huɗu, to akwai kashi na ɗaya wanda shi ne mafi rashin kyau ɗin. Su ne waɗanda suka tabbatar da cewa Annabi Yusufa yanda ta nufi alfasha shi ma haka ya nufa. Wannan karatun akwai shi a cikin Ɗabari, Ibnu Jarir Ɗabari ya gangaro da hadisai daga salaf akan wannan. Bagawi ya kawo, Midurul Mansur ya kawo, wanda ya fi ban mamaki ma shine Wahidi cikin Albasir ya kawo, malamai da yawa, Ibn Kasir ya kawo. Sun kawo riwayoyi daga Ibn Nabba, riwaya daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, kasancewar wai Annabi Yusufa da ta neme shi, to shi ma hamma bi haɗin da aka ce shi ma ya doshe ta. Har aka tambayi wai Abdullahi ɗan Abbas a ciki cewa menene hammin da Annabi Yusufa ya yi, ya ce ya kwance wandansa. Ba zan ƙarasa ba. To wannan ruwayoyin a duba waɗannan littattafan da na faɗa za a gansu, hamma waɗanda ba faɗa ba. To waɗannan ruwayoyin, wannan littattafan ba littattafai ba ne na ingantattu. Ibnu Jarir Dabri tafsirinsa shine farkon tafsiri ma a duniya. Gashi nan. To da haka wasu kuma da suka kawo riwayoyin ba su kawo illar ƙaryata su ba da raunana su, shine illar. Babu laifi ka kawo magana amma ka faɗi illarta da rauninta, kamar yanzu yadda ake kawo muke kawo. Haka to wannan magana ka ɗauke ta, ka sake majinta, ka ji ta yanzu, domin ba a yi haka ba ko kaɗan. Ayar ba ta nuna haka ba. Wannan kenan. Mun gama da kashi na ɗaya, an zubar da shi. Kashi na biyu su ne suka ce a'a, Annabi Yusufa akwai hammu da ya yi, amma hammunsa shine ita hammad bihi ta nufi alfasha da shi, shi kuma hamma bi bar biha aw dafa iha aw hamma bi firari, ya nufi ya gudu, ko ya nufi ya ingije ta, ko ya nufi ya doke ta, ko ya nufi ya kashe ta ma, ai dai duk nufi ya tabbata. Hammad bihi, ita ta nufi alfasha da shi, shi kuma ya nufi ingije ta, ko ya nufi waɗannan abubuwan. To wannan magana fa, ita kuma wannan a hankalce ta wato take da hujja, amma ba ta da hujja a cikin abin da zai mara mata baya na ko nassi na ƙur'anin ko luga ko kuma na hadisi.
Me yasa? Saboda hammad bihi hamma biha, kalma iri ɗaya ce. To ya kamata sai an zo mana da abin da zai iya rarraba irin wannan nufin da irin wancan nufin, amma ba za a zauna a hankali saboda ana so a tsarkake annabin Allah a kawo abin da kuma kamar kowa ma zai iya kawo nasa. Don su misalin da suka kawo a nan da suka ce hakan yake, suka ce ai idan maciji ga sanda a hannunka, kai baka sani ba a ɗakinka, sai maciji ya zaburo maka ƙato zai fasa kai ya taho wurinka, kaga ai hamma bika, kai ma kuma ai hamma bihi ko kai ma ka yi ihtimami da shi, in kuma kai kansa, to dukkaninku za a kira abin da kuka yi hammu da hammu ne, amma naka ya saba da nasa, shi ya yi nufin ya sare ka, ka yi nufin ka kashe shi ɗin, kaga kamar yadda suka faɗa ɗin, ita ta yi nufin alfasha, shi ya yi nufin ya buge ta ko ya gudu. Wannan kaga a hankali mai karɓuwa ce hujjar. Suka sace kawo wata hujja cewa ai a gabacin mun ji wasta baƙal baba, sun yi rigegeniya zuwa fita a ƙofa. To rigegeniya ai sun yi musharaka wajen wannan rigegeniya, an cusa su cikin fi'ili ɗaya, istabaqa. To amma irin rigegeniyarsa da take nufi iri ɗaya ne da tasa, ita shi ya rigegeniya ya gudu, ita ƙofa ta danƙo shi, kaga sun saba amma sun yi musharaka cikin fi'ili ɗaya. To wannan duka zai ba da ‘yan nutsuwa a haka ba dan abin da yake gaba ba. Laula an ra'a burhana rabbiya za su yi da ita. Yayi niyyar gudu ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba, ko yayi niyyar duka ba dan kaga ta ci karo da wannan maganar gaba ɗaya. To sai a aje ta, sai mu sake zaro wata. To sai mu ɗauko waɗanda suka ce eh ita ta yi nufin alfasha kai tsaye, shi kuma hamma biha ya karkata, laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba. To kenan da karkatar ta zama ta zartu, amma ganin burhanin yasa ya karkatar da yayi ya dai kenan a wurin waɗannan. Sai dai ganin burhanin Ubangiji zasa ba abin da ya banda karkatar, karkatar kuma ta zuci, babu aiki babu komai, sai dai ya karkata ɗin. Ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba, to da ya aikata, tunda jawabin laula yana gaba a shafe yake a wannan maganar. To kaga wannan su abin da suka ce kenan. To wannan su maganar su ta fi duk waɗancan. Sai dai ita ma masu wanda za su yi musu munakasha suka ce a'a, to yanzu mun yadda yanzu nan kun tabbatar da karkata wajen Annabi Yusufa ko kaka takin ya karkatar da, to ya sunan irin wannan karkatar? Ba laifi ba ce? Ko ita ba laifi ba ce? Tunda dai ya karkata, to wannan karkatar mun ji a gaba kuma ya ce yanzu nan za mu ji ya ce kazalika nesa ba anu su'a wal fahsha. As-su'a shine ko irin wannan karkatar. Allah ya ce na juya da shi bai yi as-su'u ba, muqaddimatu koya ta zuci bai yi ta ba, domin alfasha a zina kenan, to bai yi zina ba, to as-su'u fa koma bayan zina ko me sarafna alu mun juyar da shi bai yi ba, to har wannan karkatar da kuke faɗa bai yi ba. A wannan maganar kenan, kaga wannan haka take. To sai mutane na huɗu su ma masu tabbatar da cewa hammun akwai shiga Annabi Yusufa, to amma su sai suka ce duk ba ma tare da waɗancan guda ukun, kuma ba ma tare da wanda suka ce gashi har ya yi azuma ya yi shiga cikin abu na lalata, ba ma tare da cikin wanda suka ce a'a su duka ya nufi na hammun nasa na duka ne, ba ma tare da suka ce ai ya karkata ba dan ya ga burhanu rabbihi ba, kenan da ya afka wa alfashan kenan, kaga magana kenan. To suka ce duk ba ma tare da waɗannan, amma kuma muna tare da yayi hammu. To sai mu bi su muga meye irin hammu. Sai suka ce to ai shi hammu kala biyar ne.
Qasdul qalbi, abin da ake cewa nufi na zuci kala biyar ne. Akwai hajisu, sunansa kenan wannan a luga kowa ya san shi. Me hajisu? Farkon ɗisar abu a rai, ɗis ɗinsa, zurowarsa, farkon shigarsa, sunansa hajisu. Da ya shiga zuciyar, sanda rai zai kalli me ya shigo, to kayi haɗiru. Ka kalli me ya shigo shine haɗiru. Idan ka fara tattauna shi abin da ya shigo ɗin, cewa to in yi ko ka in yi, shine kalamun nafsi. Idan ka nufi cewa zan ebe shi in watsar, to ya zama haɗiri da za ka watsar. Sunansa hammu, sunansa hammu. Da ya wuce nan sunansa hammu. To idan ya wuce nan sai ya koma azumu, domin sai aikatawa kawai, ka gama yanke shawara sai aikatawa. To na Annabi Yusufa wanne ne a cikin nan? Imamu Ahmad sai ya ba da amsa, Ibn Hanbal ya ce alhammu hammani, hammu khatirin wa hammu israrin, fa hammu Yusufa hammu khatirin. Kamar yadda Ibn Taymiyya ya kawo wannan maganar a cikin fatawi nasa, ya ce hammi guda biyu ne. Akwai hammu khatirin, kawai abu ya rayo maka ya shigo, yana shigowa ka kalle shi sai kuma ka watsar. To suka ce shi Annabi Yusufa ya shi kuma wannan ba karkata ba ce, saboda wanda ya shigo da wannan hajisun na farko Allah ne ke shigo da wa ɗan adam. Abu kawai ya faɗo ranka baka shiri ba kawai, to in ya faɗo in ka karɓe shi kai masa wajen zama, to shine wani abu. To ya shigo wa Annabi Yusufa, ya kalli matar cewa ga yanda take, ga abin da take, kuma ga abin da take nufi da shi, ya ga wannan abin gashi sai kuma ya watsar da shi. To sai a tambaye su, to ko menene ma'anar laula an ra'a burhana rabbi? To ma'anar laula an ra'a burhana rabbi cewa ba dan ya ga wata hujja daga ubangijinsa ba, da wannan haɗir ɗin ya wuce ya zama hammunka, ya wuce ya zama ma azamu, ya zama kaza. To amma ganin burhanu rabbihi shi ya jawo bai zama haka ba. To da haka su a wurinsu ba a yi karkata ba, amma an samu kuma hammu ɗin, amma ga irinsa. So wanda wannan shi Allah baya kamu kwata-kwata da shi irin wannan na haɗir ɗin. Shi yasa ba mu ji an rawaito ya yi istighfari ba a gaba. Duk annabawa in an samu irin wannan mukan ji ya ce fastaghfara rabbahu, amma shi ba mu ji ba, saboda ba hammu ba ne wanda yake da abu. Wannan ma shi ke tabbatar da wa Annabi Yusufa namijin gaske ne, saboda idan mutum bai da sha'awa ko ɗaya, wanda bai da ko irin wannan haɗirin, to mace duk yadda ta zama ma ba ruwansa da ita, ko kallon abin haka bai ɗarsa masa ba ma, amma ya ɗarsa ka ga Allah ka bari. Da haka ya keto ya wuce, an kalli Allah, burhanu rabbihi ya zo, ya kalli ubangijinsa kenan. Wannan haɗirin bai bashi wajen zama ba, shi sa ya nemi wurin gudu ma. To waɗannan su ne maganganu guda huɗu na waɗanda suke ganin hammun hammu ne, domin abin da ya sa su suka ce to ai walaƙad hammad bihi wa hamma biha, kalmomin iri ɗaya ne, ya kamata a tabbatar da akwai hammun ko da wani iri ne ma. An gane? In ka kautar da Annabi Yusuf, to me yasa ita ba ka kautar masa nata ba? In ka kautar da hammu na Annabi Yusuf, to ita me yasa ba za ka kautar da nata ba? To wannan shine. To sai kuma wanda suke ganin cewa a'a, kwata kwata ma ba a yi ma yi hammun ba, ba a yi ba. Suka ce to abin da ya faru shine idan ka ce walaƙad hammad bi, ka kwana a nan, kai waƙafi, lallai ita ta nufi alfasha da shi, ta himmantu da yin alfasha da shi. Sai ka ce wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, shi ma ya nufi da ita ba dan ya ga burhanin Ubangiji. To ganin burhanin Ubangiji ya hana shi yin nufin ma kenan. Laula an ra'a burhana rabbi la hamma biha kenan. To ashe wannan Ibn Hazm yana ciki, ya kawo cikin Amilal wan Nihal.
To wasu suka ce a duk wannan, to shine suka rabu biyun. Wasu suka ce a wannan ai a tsari na larabci akwai dan magana a ciki. Abinda yake akwai shine walaqad hamma bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, duka iya haɗewa gaba ɗaya. Ma'ana laula an ra'a burhana rabbi la hamma biha, ba dan ganin wani hasken ubangijinsa ba, hujja daga ubangijinsa, to da hammun ya samu tunda namiji ne, amma ya ga hasken hammun bai samu ba ma kenan. An gane? Laula harfin tina'in limtina'in, da ka zo da na baka, to baka zo ba, ai ban baka ba kenan. To da haka da ba dan hasken ubangijinsa da ya zo masa ba, da shi ma ya yi hammu ɗin, ko ma wani iri zai yi, ko da ba irin natan ba da ya yi, to ya ga hasken ubangijin nata, to bai yi kowane iri ɗin ba ma. To sai wasu suka zo suka ce, to in kun wannan karatu ya yi daɗi a haka, amma ai jawabin laula baya gabatarta, domin laula an ra'a burhanar bi la hamma biha shine jawab, ku ce shine hamma biha shine jawabin laula, ai ya kamata ya zo a gabanta, shi haka ka'idarta take. Sai waɗannan suka ce a'a, larabawa haka dai yafi yawa, amma in kanat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, shi kuma ya yake? Yar Annabi Musa lokacin da aka jefa shi a kogi, da aka tsinto shi daga gidan Fir'auna, ita kuma tana biye biye da mata ga ina kogin zai kai shi, tana nan sai ta ga wanda ake gudu kai ya zo ya ɗauke shi ya yanka shi, su suka tsinto shi. To ta kusa in ka da latubdi, ta kusa ta ce ƙanina ne. Allah ce laula an raba ba dan mun ɗaura zuciyarta ba ta yi shuru. Saboda haka a nan jawabin laula ɗin ya gabace ta kenan akan yi. Sai wasu suka ce a'a, duk ku ƙyale su ma, a bar shi jawabin laula ɗin baya gabata ta, hakan yake. To ai wa hamma biha laula an rabatna ala qalbiha, jawabin yana can a shafe, irin sample ɗinsa ne a nan, kuma a larabci ana haka cewa madalulinsa ne wannan, amma shi jawabin yana can a shafe. Sannan dai idan dai luga ce ba a fi basarawa ba, to basarawa sun yadda cewa jawabin laula ɗin ma ya gabace ta a larabci. To ƙur'ani kuma balarabe ne, to tunda akwai fuska haka, to shikenan jawabin laula ya gabace ta a nan. Don haka annabi Yusufa ya ga burhani daga ubangijinsa, wanda wannan burhani ɗin da ake cewa annabi Yusufa ya gani babu fassararsa daga ƙur'ani, babu fassararsa daga hadisi sahihi. Wasu su ce kaza ya gani, wasu su ce kaza ya gani, shi sai ake ta kaddara kaddara din. To ala ayyi halin da ya ga ko menene, to da ya gani shi ya hana shi ya zama bai samu ko rayawa ba ma. Sai masu wannan magana suka ce idan muka ce ya raya wani abu na alfasha, to za mu zo a gaba a cikin suratu Yusuf mu ci karo da wasu ayoyi mu rasa yadda za mu yi da su. Daga cikinsu ga wata mun wuto a baya da rawadat hullati fi huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwab wa qalat hi talak ma za qala. Da tace na shirya maka, me aka rawaito mana, me aka hakaito jai ma'azalla Allah ina neman tsarin ka, to bai tsare shi ba kenan. Annabin Allah ya nema bai tsare ba. Kaji ɗaya. A can gaba kuma za mu ji a cikin wannan ayar Allah ya ce mun kare shi daga asu'u da fasha da mummuna koya yake da kuma alfasha babba, duk mun kare shi. To babu hammu, hammu ya tafi a cikin wannan kuwa. To ba wannan ba, sai Allah ya ce innahu, lalle shi wannan annabi min ibadina al-mukhlasina, yana cikin bayina waɗanda suke mukhlasina, tatattun waɗanda na tsame su, na yadda da su, na kiyaye su.
Shine mukhlas. Idan an kiyaye shi, ya za a yi wancan ya faru? Eh? To kuma shi wannan hammu idan an same shi koyaya, mun ji sababin abin da yake sa bayan shi saba wa Allah su zo da alfasha koya take, shaidan ne. To shaidan da kansa lokacin da ya ce wa Allah wallahi sai na halakar da bayinka, sai ya ce sai dai bayinka mukhlas, illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayinka mukhlasai, wannan na san ba yadda zan yi da su. To a nan Allah ya tabbatar da Annabi Yusuf innahu min ibadina al-mukhlasina. To idan ya ce ya kiyaye shi yana cikin mukhlasina, to wannan ikhlasin na Annabi Yusufa da Allah ya bashi, idan ka ce ya samu hammu, to a percentage na ikhlasi cikin 100 nawa ka kwashe? Kana taba wani abu ikhlasin ka ɗauki wani percentage na wannan mukhlasina ɗin, to guda nawa za ka kwashe? In kuma ka bashi 100% kenan, mukhlasina 100% haka kuma yake. To bayan wannan, a cikin abin da za mu zo a gaba a cikin surorin, ko da yake a wurin mun zo aji saboda muna gaba suna gaba ayoyin. To da haka ala ayi halin dai wannan shine ƙarari mafi dacewa da annabin Allah, kuma ba ƙarari ne mara majingina ko yaya ba. Kullum abin da ba a so nassi ka nemi sai ka kuɓuta, sai ka zare daga cikin wannan nassin, kuma ba da wata hujja ba, kawai da hankali ko kuma da kawai bai dace ba. A'a, to ai Allah shi ya fi ka sanin ya dace. In dai shi ne ya magana, to a tsaya kan maganarsa koya take. Sai dai idan ilimi ya ba da wata mafaka ko kuma wata mafita ko wani tawili, sai abu ilimi wannan. To a nan dai magana ta gaskiya shine yan uwa, waccan magana ta farko ita ce wadda na ce a sa ta a kulle ta kar mutum ya sake ganin ta. Yace annabin Allah har wai ya kai ga yin alfashar, ya ma basharci alfashar, wai sai ya ga wani abu, wasu suka ce wai abin da ya gani, wai sai ya ji ƙara ana cewa kai Yusuf kai ne za ka yi wannan. Wasu suka ce a wai da abu, wai duk da haka wai bai bari ba, sai da ya ga babansa, sura babansa, ya ce yanzu kai haka za ka yi mu. Da Allah da annabi wannan abin ji ne ma. To saboda haka wannan babu ita. Magana wadda take ɗin a kallo ita ma ta malamai ce, ita ce bayan wannan sai dai waɗanda suka ce ɗin hammun nasa in sun yi shi hammu haɗirin ne, ita ce take bin baya, abu ne da zai iya raya wa bawa, wannan kuma ba zai iya ƙin rayuwa ga annabin Allah ba, tunda ba laifi ba ne ba, bai bar shi ya zauna ba. To wannan shi ma magana ce karɓaɓɓiya. Idan ma waɗancan masu cewa ya karkata laula an ra'a burhana rabbi irin wannan suke nufi, to shi ma ana tare da su din. To innahu min ibadina al-mukhlasina. To
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
To waje ya ɗau ɗimi bayan wannan gumurzu ya gumurzu, ita ta ƙiyarda sai ta yi abin da take nufi, shi ya ƙiyarda da ƙin yin abin da take nufi. To kawai sai annabi Yusufa sai ya samu ɗan kardada na arcewa zai gudu. To sai ya gudu, to a gudun bata bashi ba. Wasta baƙalbaba shine sai suka yi rigegeniyar zuwa, in na ce suka yi rigegeniya zuwa ƙofa, wurin bai fasaru ba. Rigegeniyar ƙofa. Yanzu an fahimci bambanci tsakanin rigengeniya zuwa ƙofa da rigengeniyar ƙofa.
Istabaqa ɗin zai iya ta'adda da ila, amma ba a yi ba. To ina cewa rigengenuwa zuwa ƙofa yayi ta'adda da ila kenan. Istabaqa ila libabi, suka yi guje-guje zuwa ƙofa. To in an faɗa haka sai a zaci rige ne kawai, sha ƙofa. An gane? Amma istabaqal baba, baba ɗin ita ce abin target, ba rigen ba. To shi sa ya ƙin ta'addar a nan. Suka rigege na ga ƙofa, ita tana, shi yana gudun nufin ya je ya buɗe, ita tana nufin ta je ta riƙe shi ta dawo da shi. Waƙaddar ƙamisahu, garin haka sai ta yaga rigarsa. To da can mun ji an ce gallaqatil abwab, ta rufe me ƙofofi, amma na kun wasu tabaqal baba, ƙofa ɗaya muka ji sun yi rige wajen fita. To ya abin yake nan kuma ƙofofi aka rufe, sauran ƙofofin fa? Ijazi na ƙur'ani kenan. Wato annabi Yusufa Allah ya taimake shi, watakila ita tun da halin da take ba mai kyau ba ne ba, ta tsaya wajen ɗan gyarawa ta biyo shi, ya buɗe ta ƙofa ta ɗaya, ya buɗe ta biyu, ya buɗe ta uku, ya buɗe, ya zo ta ƙarshe, har ya zo ta ƙarshe sai gata a bayansa har ta kama rigarsa har ta yaga. Shi yasa za mu ji wa alfa ya sayyada ha sayyida hala bab, sai suka tadda mijinta a bakin ƙofa kenan, kaga ƙofa ƙarshe ce. Shi yasa aka ce mana ladal bab ɗin kawai. Daka suka yi rigegeniya suna buɗe ƙofa, kafin su buɗe ƙofa ta yaga rigarsa min duburin, ta baya ta yage. Suna fita, duk da ta yagen ya ban mata, ya buɗe da ya fita. Suna fita sai ga ta gashi ga sayi da ha shugabanta, mijinta kenan. Su a al'adarsu Misrawa a wannan lokacin miji sayyidu ake ce masa, ba kamar Larabawa da suke cewa zauji ko ba'alu ba. Ladal bab qalat, sai ta zarar ta fara magana, ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, meye hukuncin man arada wanda ya nufi su'an mummunan aiki bi ahlika da ahalinka. Dubi kalmar da ta yi, ta ce ma jaza'u man arada, ba ta ce man fa'ala ba, ba ta ce meye sakamakon wanda ya aikata ba. A'a, arada nufi yayi. Tun a nan ma tana so ta nuna masa ba aikata komai ba sai nufi. An gane? Ta ce kuwa bi ahalika, cuna shi take, ni fa iyalinka ce, amma aka nufe ni da wannan su'an din. Kuma ta ce su'an, ta ƙi faɗar abin, ba sai ta faɗa ba, amma sai ta dunkule shi ta ce su'an. To tun da ta yi wannan, ai da siga tambaya ta yi, mijinta ta samu ta ce me hukuncin wanda ya nufi mummuna abu ga iyalinka, ba sai ta bari ta ji hukuncin ba, sai ta sake cewa illa an yi sujana, bari in baka hukuncin, sai dai ya kurkuku au azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi. Abin da yasa ta yi zarar ta yi hukuncin, har yanzu tana son annabi Yusufan, kada ya je nan nago wani hukuncin mai nisa kamar na kisa. Ita a ciki kaje ta ce illa an yi kutala. Ai har yanzu akwai soyayyar. Sai ta ce illa an yi sujana, sai dai a sa shi a kurkuku. Ta ce au, ta ɗauke ma magana kurkuku, ta ce ko kuma azaba mai lafi, a masa ‘yan bulaloli ya ɗan ji zafi. To kaji, to mijinta yana ji, me ya faru?
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Ai annabin Allah shi ma bai shiru ba, ba ta yi maganar ta ba, ta gaya mijinta cewa me sakamakon wanda ya nufi mummuna ga matarka ga ahalinka, sai kurkuku ko azaba mai raɗaɗi. Ƙala hiya rawadatni an nafsi, Mumini ya kare kansa, ba a ce ya shiru ba, don shi ubangijinsa ne, ita kuma ubangijiyarsa ce, bai kamata ya shiru ba. Haka inda duk mumini yake yana da hujja, bai kamata ya shiru ba. Ƙala sai ce hiya rawadatni an nafsi. Me yasa bai ce anti rawadatni ba? Ga ta aya wurin, sai yasa mata lamiri na ga'ibi, hiya, saboda ita ma ta ce man arada, ai gashi a wurin, ba ta ce kai shi ya neme ni ba, ta ce man arada bi alika, kamar wani ne take magana. Shi ma sai ya ce, sai mai mata sai ce hiya, kuma adabi irin na annabawan Allah bai kalle ta ƙaba ya ce mata ke ce kika abu ba, sai ce hiya rawadatni, ita ce ta neme ni an nafsi, a karan kaina. To magana biyu gata, ita ta ce shi yayi, shi ya ce ita ta yi, me mafita? Wa shahida shahidun, sai mafita Allah ya turo ta, sai Allah ya ce sai mai shaida ya shaida, mai shaidan nan da ya shaida mai ya ce? Sai ce min ahaliha, kamar sai Allah yake cewa mai shaidan nan fa da za ku ji shaidarsa dan uwanta ne. Dan uwanta ne, kaga ba wani ba ne can bare ta ce hada baki da shi akai, a dan uwanta ne, shi sa fitowa da min ahaliha kenan. Domin shaida idan ta zama akan ɗan ɗa ko uba ko ɗan uwa ne, to ta fi karɓuwa ai, ga alƙalai nan ai. Yanzu idan aka kai uba ƙara ana bin sa kuɗi, sai ɗansa ya je a matsayin shaida, eh ana bin baba kuɗi, yaya wannan shaida? Ai ƙarfinta ya isa. Ko kuma a kai ɗa ƙara ana bin sa kuɗi, uba ya zo ya ce gaskiya ne wannan, su ina nan ya bashi. Ai kaga shaida ta inganta. Wadda ba za a karɓa ba shine a kai uba ƙara a ce ina shaida ka ba a baka kuɗin ba, ya ce kai ya ka kai, ya zo ya ce ba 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 ba, sai alƙali ya ce ka tafi kaban kaban, sai ya kore shi, ba za a karɓa ba. To amma a nan tunda shaida zai yi ɗan uwanta ne, to shaidar da zai kuma a kanta ne, akan ɓannar da ta yi ne za a karɓa mana, kamar wannan take. Shahida shahidun min ahaliha, sai mai shaida daga ahalinta sai ya shaida, sai ya ce in kana qamisuhu qudda min qubulin, idan a duba a gani idan rigar ta yage ta gaba, ai quddam fasadaqat, to ta yi gaskiya, shine ya neme ta ba ita ta neme shi ba. Wa huwa min alkazibina, shi alhalin nan yana cikin wanda ya faɗi ba daidai ba. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan kuma aka duba aka ga rigar tasa ta yage ta baya ne, to fa kazabat, ta yi ƙarya, wa huwa min sadiqina, shi ko yana cikin waɗanda suke masu gaskiya. To tun ƙudda tukunna Ibnu Farisa a cikin kamus ya ce in ka ji an ce riga ƙudda ta yage, amma da kalmar ƙudda to a tsaye ta yage ba a kwance ba. Eh, karan tsaye ta yi, yawwa mala, karan tsaye ta yi. To a nan da malam da ya karasa ayar da ta fi.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
To shikenan ya ba da ma'auni na gaskiya da ƙarya, shine a duba riga. In ta yage daga gaba ita ce mai gaskiya, idan ta yage daga baya shine mai gaskiya. Falan mara a ƙamisahu, yayin da ya ga rigar tasa wa kenan mijin da idansa ya gani, shi sa aka kawo ra'a ɗin ma. Yayin da ya ga rigar Annabi Yusufa ƙuddamin duburin, an yaga ta an keta ta ta baya, kai tsaye ƙala sai ya ce innahu, wannan lamarin min kai da kun, daga kaidinku yake ku mata, inna kai da kunna azima, lalle kaidinku ya girmama. Eh, wanda da wannan ne wasu ke cewa kaidin mata ya fi na shaidan wai. Saboda su nan an ce inna kai da kunna azimun, a can kuma an ce inna kai da shaitan kana ra'ifa. To kaidin nisbi ne. Eh, lalle kaidin mace dangane da banu adama to mai girma ne, yafi na kowa. Amma dangane da shaidan, a'a, shi can shaidan da aka ce kaidin sararrauna ne, Dangane da kaidin Allah. Idan shaidan ya shirya kaidi, Allah ya shirya baze shi yaya. Kaidin shaidan rarrauna ne, ina ma yake. To ba wai in an hada da kaidin mace da kaidin shaidan ba, duk da wasu suna nan har yanzu suna cewa kaidin shaidan ai wasu wasi zai ma kawai. Ita ko wannan a zahiri take, kaidin nata a zahiri yake. Da haka bai fi wasu kuma ma suna nan suna ganin maza ma sun fi iya mata kaidin ma, faɗa ma ake, amma dai ba gaskiya ba ne wannan. Ba gaskiya ba ne. Baka ga wani an ce wani a garin Larabawa ba, saboda shi ya iya shirya kaidi, ya san abin nan, ko zance ka je abu ya ƙiwa, an ka zo ƙarshe in ka je sai wuce, saboda ya iya lalama, ya iya shiga da fita, sai ma ya rubuta cewa kaidin maza ya fi na mata. Wata ta zo wucewa sai ta gani ta ce to shi kenan. Wata kyakkyawar mace mai sai da kaya ne, sai ran nan sai ta shigo, shirya ta shiga mai jan hankali. Yaya kaza ce, ai kaza ne. Wannan yana kallon ta, ta san yana kallon nata. Aka gama ta tafi. To yanzu ke a ina kenan? Ta ce to zan dawo gobe. Ba shigari ta dawo, aka yi sai aka ce to yanzu ke wannan ba da za ki zuwa ce mu, amma da kin dan fi ƙarfi na ba da sai in ce ke idan ce na ce, ta ce ni alƙalin alƙalan garin nan ce. Ce to aikin fi ƙarfi, ta ce a'a, ai ni abu ɗaya ne ke damuna. Menene? Ce babana duk wanda ya zo nema na sai ya ɓata ni, baya so in yi aure, yana ta kore min manema. Ya ce kamar ya ce shi, sai ce to, sai ya ce mata, sai ya ce wa mutane idan ta ɗaya tana da wani abu a cikin jikinta, tana da kaza, tana da kaza, ya ta faɗar abubuwa ya aibata ni abin da ban da shi, kaga dai ni kyakkyawa, amma duk sai ya munanta ni. Sai ya ce in dai haka ne ni na san yadda zan yi, ki yarje min cewa in je in nemi auren naki. Ta ce an dai za ka yi ba komai. Shikenan. Ai sai ya tafi, sai ya je wajen ya yi sallama da alƙalin alƙalai. Ce to ga shi kaza, wallahi wance ce nake so. Kuwa ce ba da sai ce a'a, ni ba zan cuce ka ba. ‘Yata tana da larurori kala-kala, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, kuma ma ba ta da kaza ba. Duk iya abu na sai ce ina so haka. Inda ya ce ka so eh, to shikenan. Aka zo aka ce ka turo abu, eh turo, aka daura aure, aka komai, aka zabga biki, aka ɗauki amarya aka je aka kai. Ana yana buɗe amarya sai ya ga hakan take, ido ɗaya nan, wani ƙari nan, nan, duk abin da duk wasu abubuwa sun fito mata abu na haka. Ci inna lillahi, ya ga ba wacan bace kuma, ba wacan bace. An ɗaura aure ya alƙalin alƙalai kuma. Ashe ita ta san ya alƙalin alƙalan hakan take. Kun gane? Ita ta san da haka take, kuma alƙalin alƙalin ake faɗa gaskiya ne abin da alƙalin alƙalin yake faɗa. Ba ita bace, kuma ta faɗi sunanta sunan wannan ɗin. Ai ya ga kaidi kuwa. Rannan sai ta zagayo, sai ta zagayo, sai ta ce yaya? Ce wallahi kin sai ce ai kai ka ce kafi mu kaidi. Ce wallahi, sai ta ce to zan iya fidda kai kuma in kana so in nuna ma haka. Ita a taimaka. Eh, to shikenan sai ta ce to shikenan, ai kaga ba a je gaida, ba ku je gaida shi alƙalin alƙalai ba. Ya ce eh. Ta ce to akwai waɗansu yare da waɗansu abin nan a maƙotansu, su kuma kutare ne, an san ƙabilar kutare ne, kuma suna da wasu abubuwa waɗanda kowa ƙyamarsu yake ya haɗa ma jinsi da su. Sai ya ce to ka gayyato su ku je gaida, ku je gaida su, in kuka je ka ce ai duk ƴan uwanka ne waɗannan. Suka je shi kenan aka gaisa su, to waɗanda ce ai duk ƴan uwanmu ne, suka yi to su hununiya ne ku ne. To aka tafi, sai ya aika abokai sai ce dan Allah a ce ya sako masa yarsa. Ba shi kenan ba an wuce.
To kaidin mata ba kyau, ka lallaba a hankali. Abin da yake hana su su kaidi kadai soyayya. Idan tana son ka, duk wutar kaidin sai ta mutu, sai yanda aka yi da ita kai sai ka yi mata kaidin ba. Idan aka yi rashin sha'a rabin so take maka, to za ka haɗu da rabin kaidin kai ma. An gane? To haka dai abin yake. To abin da zan magana ɗazu, shaida da shi wannan shaida ya yi cewa a duba riga Annabi Yusufa, idan ta yage ta gaba ita ce da gaskiya, in ta yage ta baya shi ne da gaskiya. To wannan rigar idan a jikin Annabi Yusufa take, tunda suna zuwa ga mijinta ga shaida ai, to ga Annabi Yusufa gata a guje a su kwane, kowa ya bayaninsa ana jin su, aka nemi ta ina za a sami mai gaskiya, shine ya bullo da wannan. To yanzu riga Annabi Yusufa idan a yage take ta gaba ba ana gani ba, ba sai gashi a gaba take ba a yage. To idan kuma an gani a yage, me magana cewa a duba ko a baya ko a gaba? Ai kaga wannan magana ta tashi, ita sai ta ce ma wannan dan an gani a gaban ne ma, ko kuma an ga babu yagar a gaba sam, to an san tana baya kenan. Shi sa aka ce mata a duba ko in babu a gaba to in a baya ne shine, to an san tana baya, ita ce bata yadda ba ai. Ko ba haka ba? Tun da ga riga an ga ba yaga ko ɗaya, sai aka ce a duba rigar a gani, in ta yage ta gaba ita ce da gaskiya, in ta baya to dama an san ta yage ta bayan. To ai da ba za a yadda da wannan shaidar ba. To amma ya aka yi kuma? Kuma shaidar ta zama shaida, ita ma ta yadda shaida ce cewa ita ce, mijin ya yadda har ya mayar mata da martani. Me ya faru kenan? To ɗayan biyu, ko dai ita rigar garin ja da ta yi ta tuɓe sai ya singile ta a jikinsa, amma an ga alamar yaga a dukunkunanta, amma a gaba take a baya yake ba za a iya sani ba. To kaga shaida sai ce a duba a gani a gaba ne ko a baya, shikenan sai a warware riga sai a ga shaida a gaba ko a baya. Ko kuma a hannunsa take ma ba a hannunta ba, amma ya ce riga ta ma ta yaga min riga ma, to sai a ce a duba a gani ta ina ta yaga, sai ya zama shaida. Amma in dai tana jikinsa, to sai dai idan shi shaidan baya wurin, ya ji duk maganar da ake, sai ya ce to ku duba ku ga rigar ta ina ta yage, shi bai gani ba. To kaga wannan zai iya yiwa shi ma. To wannan kenan. To sannan wannan abin da ya faru an tabbatar da ita ce mai laifi, amma maimakon mu ji wani tsanani kawai abin da ya ce inna hu min kaidikun inna kaidakunna azim. Sai dai aya gaba me ya ce?
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusufu sai ya waiwaya wajen Yusufu, ai ita ya mata magana, ya ce mata wannan kaidinku ne, mun gane kaidinku ne, ke ce mai laifi, ko mun san kaidinku yana da girma. To kai Yusufu a arif an haza, kada kowa ya ji wannan, saboda mutum huɗu ne, gata, ga shi, ga shaida, ga kuma shi Annabi Yusufa. To su huɗu kenan. Sai ce to ana ka kau da kai daga barin wannan magana ma, kar ma kowa ya je ta daga mu sai kai. Wastaghfiri li zambiki, ke kuwa nemi gafarar ubangijinki, innaki kunti minal khadiina, lalle ke ya tabbata ke ce cikin masu kuskure. Bai ce ma wa ke ce mai kuskure, wai cikin masu kuskure. Wannan miji kishinsa bai yana bai da kishi da yawa. To matarka ta tabbata ita ta yi wannan, ai ya kamata ta ga bala'i. Ayo, ai mahallin, ai duk mace ma laifi da za ta yi tsakaninka da ta dan saba maka a kuɗi, ta duk wannan sai maka haƙura. In kai karimi ne ma ko kallanta ba za ka yi ba, yan wasu abubuwa duka. Amma wannan irin cin amanar, ai wannan ba ta da kyau ne. Nihayar mace ta ci amanar namiji kenan. To wannan shine, to wannan abin da ya faru kenan. To amma fa sai dai kuma goben Allah ya kai mu, domin wannan cewa kar a ji maganar nan, An ji ta. Za mu ji abin da ayar gaba ma ta waɗanda suka ji maganan ne da aka fara magana. Allah ya mana muwafaka. Alhamdulillah.